Awa ɗaya ku iso tare. Ta tsaya cak saboda ana takara da ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na awa ɗaya suke tafiyan awa ɗaya, sannan sai aka je ga tafiya. Ana nan sai an ƙaryata ma'aiki, an cika an yi cincirundo, sai an ƙaryata shugaba. Sun ɓullo a ce a'a ba su ɓullo ba dai. Ta faɗa a ce ba su ba su faɗa ba, ba su kallon ko ina. Don wai kar ta faɗa ba su gani ba. Su masu kallon ta ɓullo ɗin, wai kar ta ɓullo ba su gani, sun ɓullo ɗin ba su gani ba. Wai dole sai an samu saɓani ko na sakan 2 ne za su ƙaryata shugaba ne. Masu cewa ga su nan, masu cewa ta faɗa, tare suka faɗa. Tare suka faɗa, suka ce a'a. Sai suka ce, wai wane, wai raƙumin ka ya ɓata a zangon ka? Ya ce, i, raƙumin ta ɓace, banda wani mutum da Allah ya taimake ni, kawai na ga wani bawan Allah ya riƙe mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Shehu.
To me ya kamata a yi?
Sai a haƙura a
Sai musulunta, sai gaba ta daɗu. Ni kullul adawati qalla yurja zawalu biha illa adawatu man adaka bil hasadi.
مولاي صل وسلم دائما.
Amma wanda ya gaba da kai ta hasada ba ta ƙare. In hasada ce, mutum dan ka auri matar shi ya gaba da kai zai iya wucewa. Dan ka ƙwace gonar shi ya gaba da kai zai iya wucewa. Amma wanda ya ƙi ka a hasada, ko ka biya mara hajji sau 1000 ba zai so ka ba. Kar ka ɗauka wai ta wuce. Duk dariyar da yake maka, ka bi a hankali. Zai iya sa maka guba a duk abin da zai baka ka mutu. Kawai ku tsaya, eh, doya da manja, lafiya, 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 sannan yawa. Wuce. Ka gani? Saboda haka to, alhamdulillahi, 'yan uwa, magana na ƙarshe, wannan ihe Isra'i da Miraji. Kuma abin da zan faɗa, ma'aiki ya kira ni Madina ranar Laraba, zan tafi Madina. Da ya saƙo sai ya kawo kai mashi wajen ma'aiki. Allah da Ranar Laraban nan zan je gaida shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah ya yi kira. Dama Hafiz ya ce, Ni na tafi, kun san ba a jira.
Alhamdulillah.
Ƙofa kudura na ƙwanƙwaso. Kawai sallama ta sai kun iso. Alhamdulillah. Yau gashi mun yi maulidi na Isra'i da Miraji mai tsada. Duk wanda ke nan zan isar da gaisuwa wajen ma'aiki, 'yan maulidin Isra'i da Miraji. Insha Allah gaba ɗaya ɗin ku gaba go'o. Duka ana isar da gaisuwa wajen shugaba. Cikin ɗaya daga cikin malaman da muka yi maulidi da shi, shi ɗayan ma yana cikin yanzu. Maulidi na na kila Shehu Naziru, shi tun ran Alhamis ma ya tafi. Muka yi waya ce gashi yana iya faru zai tashi. Yana Madina. Yana Madina. Eh. To kaga dukka Allah kai mu jama'a aikin. Duk wanda yake nan Allah sa kowa ya je har Madina ya gaida ma'aiki. Ba kuma sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, marratin marratin adidati. Kuma mai yawa da yawa, Allah ba mu arzika mu zuwa Madina mu gaida shugaba. A gida, kirahu liman wata wafahu ridwanu rabbihi. Wa dunaka ya masbuku annaka talhaqu. Ka gani kirahu, gara bakin kai bako kana shirya mara abinci mai kyau. Idan ka je Madina kai bakon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To me Allah zai baka? Ya fi ƙarfin ka samu aljanna. Akwai abin da ya fi aljanna, shine ridallahi. Yardan Allah, ma'aiki ya ce mana tafi aljanna. Duk wanda je Madina ya samu rilwanu, ba rila ba, rilwanu, yardojin da yawa zai samu na Ubangiji saboda me? Ya je gaban shugaba. Wani malam ce yau a duniya babu ibada da take da muhimmanci yau a duniya kaman ka je Madina ka wulƙa gaban ma'aiki ka wuce. Inda ake ziyarar nan ka wuce na minti ɗaya wul ka wuce, duk duniya ba ibada da ta kai ta a yau. Wuce wajen kawai, ka bi ka wuce, shikenan, ka gama tarawa. To shi yasa 'yan uwa, Yawwa, a dage da addu'a, a dage da salati, a yi tawassuli da shugaban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ya yadda mutum ya je ziyarar shugaba. Kar ka ɗauka abin nan, a'a, kuma kar ka raina tattalinka. Tattalinka ga ka raina, yar akuya ka ɗaure, tunda ka iya tattalin aure, ka iya tattalin gona, ka iya tattalin sanin huɗa. Amma tattalin Madina ba kowa ke yi ba. Ba kowa ke yi ba.
Gaske.
Don kaga mutum da bijimai uku, a cikin burin bijiman ba Madina.
Shehu.
Ba Madina ciki. Wani shirme ne kawai a gaban shi. Ba Madina ba ce a gaban shi. Wani zai gan shi da bijimai 10 amma babu burin Madina ciki. Ko kofato. Babu burin. Don ku wanda yake burin Madina, wallahi da za ka yi buri sai Allah ya taimake ka kaji.
Shehu.
Abin da za ka ke jin shiru, shi ma mai tattalin shiru ya yi. Shiru ya yi. Duk abin da ka yi shiru, abin da ka sa gaba, sai Allah ya taimake ka kai shi. Yawwa, in gonar ka damu da ita, sai Allah ya ta baka, kai ta addu'a, kai ta yi, sai a baka. An sallame ka da gona, me ka dace? Me ka dace? Wani ma duk tattalin da ya zama a bazawara. Ya tattalin shi bazawara, wai shi dai ya aura. To an baka bazauran kuma sai me? Ba yan uwa, a fara tattalin zuwa wajen ma'aiki daga akuya. In Allah dube ka, baka san abin da Allah zai maka ba. A wannan tattalin Allah yana maka irin abin manomi ne, ya ɗebi irin shi a kafaɗa, ran dawowa sai da amalankai.
Gaske.
To ka fara tattalin, kar ka raina tattalin da za ka yi, kar ka raina. Allah zai duba, Allah ke yi. In ya tashi ya nuna maka shi Allah ne, zai nuna maka ta inda baka zato.
Gaske.
Bana mun yi maulidi a Nahuci, a cikin watan maulidin na wani yaro da ake ce mishi, na manta sunan shi a yanzun nan, shine farkon maulidin da muka cikin Nahuci. To ina kan mimbari kafin na sauko sai wani yaro, sanda muke maulidin shi ya fi kowa faɗin sallallahu alaihi wasallam a wajen. Da zan sauko sai ya zo har gindin mimbari, sai ce, "Malam, a gaida manzon Allah." Sai ce mishi, "Me kace?" Ya ce, "Malam, an je Madina, gaida manzon Allah." Tun daga ranar sai na ji a raina ina tsamman bana zan je Madina ke.
Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da na ji wannan yaron ya faɗa, sai ce, "To ina tsamman bana zan je Madina kenan insha Allah." Kuma sai na ga haka.
Gaske.
Ka gani? To Allah shi taimake mu. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Wa kafani la balla ubali man kalani.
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 Sare man wasil gawani wa ta
zikiri anami.
Wa kafani la balla ubali man kalani.
Sare man wasil gawani wa ta
zikiri agani.
Wa kafani la balla ubali man kalani.
Warme bilbil kisani waslamatu majinani.
Wa kafani la balla ubali man kalani.
Warme bilbil kisani waslamatu majinani.
Wa kafani la balla ubali man kalani.
Wal malahi wal magani min kiramin aw mabani.
Wa kafani la balla ubali man kalani.
Wal malahi wal